الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 10 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 12, miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke karatun littafin Muwatta ta Imam Malik, Imamu Darul Hijira. Allah Ubangiji ya ƙara jaddada rahama a gare shi, ya saka masa da mafificin alkhairi. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya daidaita harshen mu, mu faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. A ƙarshe muna addu'a Allah Ubangiji ya amshi wannan zama namu, ya tausaya mana ba don halin mu ba, ya rubuta mana shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Allah ya sa a ranar gobe kiyama mu yi alfahari da wannan tarayyar da muka yi a duniya. A karatunmu na ƙarshe da muka yi, mun ƙarƙare karatu akan abin da ya shafi wato sujudu tilawa. Yau za mu tashi sabon babi, ma ja'a fi qira'ati qul huwallahu ahad wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Haka ne ko arama? Yawa. Amma kafin nan akwai wasu sanarwa da buƙatan addu'o'i kamar haka. Akwai ɗaya daga cikin 'yan media team, Albanawi, wanda idan muka lura za mu ga a yanzu haka ba mu tare da shi. Wata tafiya ta zo mishi, ya sanar da ni jiya ya tafi yau, yana addu'a ko yana buƙatan addu'a wurin 'yan uwa. Allah Ubangiji ya sa a yi tafiyar lafiya, a dawo lafiya. Abin da aka je nema kuma Allah ya sa a same shi cikin sauƙi. Allah ya sa mu tarayya da shi a cikin wannan aiki da ake yi. Sannan akwai ɗan uwa Malam Ilmu, Malam Ibrahim Isa, Malam Ilmu kenan. Shi ma Allah Ubangiji ya azurta shi da ƙaruwa. Alhamdulillah, ana ta samun huffaz, ana ta samun mazajen sunna insha Allah. Ya sanya masa suna Adam. Sunan shi Adam, suna ne na babanmu, kakanmu. Allah ya albarkace shi, ya albarkaci zuriyarmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Sannan akwai ɗan uwa Malam Saghir, wanda mahaifinsa ba shi da lafiya, shi ma ya tafi ya je ya zauna da shi, yana barin addu'a. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah sa jinyar ta zama kafara a gare shi da sauran marasa lafiyar mu baki ɗaya. Kuma ya rasa ɗan uwan mahaifi, shi ma ba da jimawa ba, bayan jinya shi ma da ya yi, mana addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa da sauran magabatan mu baki ɗaya. Marasa lafiyar mu wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, da wanda ake zaune a nan ɗin ma dai lafiyar dai sama-sama ce duka. To Allah Ubangiji ya ba mu kowa lafiya. Kama akwai ɗayan Ibrahim Isan shi ma, amma ba Ilmu ba, shi ma bai jin daɗi sosai.
Tun daga jiya haka bai jin daɗi sosai, ba san ko ya ji daɗi yau ba. Kuma na san zai yi mamakin yadda nake cewa bai jin daɗi. To yana son ƙarin bayani sai ya same ni. Allah ya ƙara masa lafiya da mu baki ɗaya. Sannan karatun yau za a yi haƙuri, na yi iya ƙoƙari na wurin ganin in yi nazarin da ya kamata in yi, amma Allah bai sa na samu na yi ba. Da saboda haka duka sai mu taru mu sa ido, ba kunne kaɗai za mu sa ba, za mu sa ido tare za mu yi karatun yau. Insha Allah, musamman ma abin da yake ƙara ƙarfafa mun gwiwa na hango maluma na ga sunan suna zaune. Insha Allah. To malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في قراءة قل هو الله أحد وتبارك الذي بيده الملك. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي صعصع عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها، فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، وكأن الرجل يتقالها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن.
نعم. ما جاء في قراءة قل هو الله أحد وتبارك الذي بيده الملك. Wannan babi zai ɗan yi mana tsokaci akan abin da ya zo game da falalar karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas, wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, suratul mulk kenan ko suratu tabaraka. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي صعصعة عن أبيه. Shi Abi Sa'sa'a tabi'i ne, thiqa ne, daga mahaifinsa, shi kuma mahaifinsa daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Malik bin Sinan kenan ko, annahu sami'a rajulan, lalle ya ji wani mutum, ya qara'u qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta. Shi wannan mutumin kuma ba kowa bane, Qatada ne bin Nu'man, Qatadatu bin Nu'man. Shi kuma Qatada dan Nu'man dan uwa ne ga shi Abu Sa'id al-Khudri, amma dan uwansa ne li ummi, mamansu ɗaya. Shi yasa shi sunan shi Qatada dan Nu'man, shi kuma Malik dan Sinan. Kun ga sunan babansu daban, to mahaifiyarsu ɗaya ce, kuma shi makwabcinsa ne. Ga 'yan uwantaka kuma ga makwabtaka. Shi yasa a wata ruwayar sai ce faƙala inna li jarun, ya ce ni ina da wani makwabci, ya ƙumu billaili, cikin dare yana tashi ya yi sallah, amma fama ya ƙara'u, bai karanta komai illa bi ƙul huwallahu ahad, sai ƙul huwallahu ahad. To kuma wannan riwaya ta fito man da cewa lalle makwabta ne, kuma wannan ɗan uwan nasa ne. To sai shi Abu Sa'id al-Khudri kaman yana mene, yana ganin kaman wannan ɗin bata isa ba, yana karanta ta, yana ganin cewa ta yi kaɗan. To falamma asbaha, a lokacin da ya wayi gari, gada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya wayi gari ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga yaushe ya ji abin kenan? Kun ga daddare, ashe a sallan daren kenan. Fa zakara zalika lahu, sai ya ambata masa haka. Wa kana ar-rajulu yataqalluha, shi kuma mutumin ya kasance yana karanta qul huwallahu ahad din, ma'ana kaman duk dare a ce a rasa abin da za a yi sallan dare da shi sai qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. To wani mutum kenan, shi Abu Sa'id al-Khudri din ko shi mutumin da ke karatun?
Wa kana ar-rajulu yataqalluha. Wane ne ar-rajul din a nan? Abu Sa'id al-Khudri yake ganin kaman shi ta mai kaɗan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, innaha, lalle ita wannan sura, la ta'dilu thuluthal qur'an, wallahi lalle lalle tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Ta'dilu thuluthal qur'an, tana ɗaya daidai da ɗaya bisa uku na alqur'ani. Da saboda haka wannan sai yake nuna girman ita wannan sura. Duk da yake malamai sun yi ta ƙoƙari wurin gano mai ake nufi da ɗaya bisa uku. Wasu malaman suka ce min wajihi tasmiya la min wajihil adad. Mun fahimta? Saboda abin kamar a tunani irin na ɗan adam, to ta wata fuska daga cikin fuskoki ita wannan sura mai raka, ba raka ba, ayoyi guda nawa? Guda huɗu, za ta yi daidai da ƙur'ani ɗaya bisa ukun shi duk yawan shi. To sai wasu suka ce min tariqi tasmiya la min tariqil adad. Kun fahimci abin da ake nufi? Akwai lokacin da za ka iya cewa abu ɗaya bisa uku ta fuskan sunan jinsin ababen da suke ciki, ba ta fuskan adadi ba. Yanzu alal misali, a cikin ajihunka sai ya zama akwai dala 1,000, akwai pound sterling 2,000, haka ne? Akwai kuma naira 'yan Najeriya, ita kuma 5,000. Ta fuskan adadi ba za ka kira ɗaya ka ce na daidai da ɗaya bisa ukun abin da ke ciki ba, don adadinsu ba ma ɗaya ba ne. To amma in ka ce naira ɗaya bisa ukun kuɗaɗen da ke ajihuna ne, an tsariƙi tasmiya, ma'ana ta yin sunan jinsin ababen da suke ajihunka guda nawa ne? Jinsin abu uku ne. To naira ta zama ɗaya bisa ukun abin da ke ajihunka, dalar ta zama ɗaya bisa uku, pound sterling ɗin ya zama nawa? Ɗaya bisa uku. Amma da ba ta fuskan mene ba, ba ta fuskan adadi ba, ta fuskan tasmiya. Sai suka ce to ƙur'ani ai fuskoki uku ne, akwai ash-shara'i wal ahkam, ɗaya kenan ko? Na biyu at-tauhid, na uku al-akhbar. To tunda uku ne, ba ana nufin cewa yawan wa'annan ababen ɗaya ba ne, wani ya fi wani yawa, amma an ka kasa uku to ta zama ɗaya bisa uku ta fuskan mene? Ta fuskan tasmiya. A nan ta fuskan tasmiya kawai, tauhidi ne ba tauhidi ba ne, amma ta fuskan mene? Tasmiya. A yanda wasu malamai suka ce a'a, ɗaya bisa uku ne ta fuskan mene? Ta fuskan tauhidi ɗin. Amma Ibn Abdul Barri ya ƙalubalanci wannan ra'ayin, ya ce in ta fuskan tauhidi ne, babu shakka surar tana magana akan tauhidi, amma akwai ayoyin da sun fita magana akan tauhidi. In haka ne, su me yasa ba su zama ɗaya bisa ukun ba? Kamar Ayatul Kursi ta fita ruwan sunayen Allah ma. Akwai sunayen Allah guda nawa? Guda biyar a cikin Ayatul Kursi, ko ba haka ba ne? Allahu Alhayyu Alqayyum wa huwa al-aliyyu al-azim wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim, Suratul Baqara. To kan ma ƙarshen Suratul Hashr ya ji labari, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimu, ga sunan da yawa. Yace to in ta haka ne, ai su ya kamata su zama ɗaya bisa ukun, ba ita ba ko? Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce shi yana ganin abin da ya sa ta zama ɗaya bisa uku saboda gaba ɗayanta ta yi bayani akan kaɗaita Allah da siffofinsa, sannan ta ƙunshi wani suna guda biyu ko wasu sunaye guda biyu wanda babu su a cikin kowace sura sai a ita, shine Al-Ahadu da As-Samadu. Babu shi a ko'ina sai a cikin mene? Sai a cikin wannan sura. Wasu malaman suka ce a'a, za ta iya zama ɗaya bisa uku ta fuskan lada Idan aka riɓanya maka ladan ƙul huwallahu ahad ɗin ba tare da an riɓanya maka ladan karanta ƙur'anin gaba ɗayan shi ba. Wallahu yudha'ifu, ana iya riɓanya maka ita ta kamo kaman ka karanta Alƙur'ani 1/3, amma idan shi 1/3 ƙur'anin ba a riɓanya maka shi ba, dan idan shi ma an riɓanya shi to bayan da za a yi. Haka dai malaman suka yi ta ƙoƙari, suka yi ta ƙoƙari. Amma dai mu sani cewa shi fa ƙur'ani ne harafi ɗaya lada nawa ne? Lada 10 ne. Duk harafi ɗaya, daga Baƙara ne, daga Nasi ne, ba girman sura, ba girman aya, kawai harafi ɗaya lada nawa? Lada 10. Wannan shi yasa an ka duba shuruh na Muwatta, kaman Sharhu Zarqani ko, za ka ga ya kawo na Imamu Zarqani ko. Idan ka duba Almasalik na Ibn al-Arabi, idan ka duba Aujazul Masalik, kusan shine mafi girma na sharhin Muwatta, duk da yake Almuntaka ta Imamul Baji ta fi shi shahara, amma Aujazul Masalik sai kusan shine mafi girma. Ya kamata ɗalibai a riƙa siyan littafi, a riƙa mene? A riƙa siyan littafi, sai a riƙa samun abubuwa daga mabugansu. Dan ina jin shi Aujazul Masalik zai kai kamar naira 100,000 da a to an ce muku littafin dama rake ne? An ce muku ba dukiya ake cire ake sayan littafin ake karantawa ba?
Wanda suka gan shi ga nan free a intanet.
To a je a riƙe na intanet ɗin, amma dai a daure a riƙa siyan hard copy. Albarkansu da daɗin karatun ba ɗaya ba ne. Eh, ba ɗaya ba ne. Hard copy. Ɗaliban ilimi a riƙa daurewa, riƙa daurewa da Allah, a riƙa siyan littafi, ba ta siyan riga ana sawa ba. Allah jikan malamin Malam Albani ya ce sai ga mutum ɗalibi ya mutu ko da ran shi ana bin shi bashi, amma ba bashin littattafai ba fa, bashin rigimar duniya. A yana da biki zai sa kaza, yana da sauka zai sabon ɗinki, yana da hawa zai yi wannan, a zai je wa'azin Juma'a bai so ya sa waccan rigar. Ɗalibi ana so a koma irin wannan abin. Idan kana da hali ka isa yi, ka yi, amma in baka da hali ka tsaya inda kake. Ya kamata a ce in kai mai albashin aikin wata ne, ya zama kana da ɗan tsari, in wata ya ƙare za ka ɗan sai littafi ko ɗan yaya. Mun fahimta ko? To saboda in muka duba takardun nan za mu ga duk sun ta ƙoƙarin kawo bayanai. Wannan mun karanta shi a cikin Riyadus Salihin, wannan hadisi ko? To amma dai zance mafi gamewa, wasu daga cikin malamai suka ce duka waɗannan abubuwan kawai a ba su. Babu wani wahayi ko nasi kai tsaye ya ce ga ta fuskar da aka fifita. Shi Allah yakan sanya falalarsa inda ya so, kuma sanda ya so, kuma yayin da ya so. Ƙur'ani duka maganar Allah ce. Maganar Allah kuma ba za ka ce wannan tafi wannan ba, sai in shi ya ce wannan tafi wannan. Suka ce tunda abu ne na ƙudurcewa a zuciya, kawai a sallama. Abin da yake da alaƙa da ahkam, yi bari, to su aka fi damuwa da a tsaya a tattake wuri don a gane me za a yi, me za a bari. Amma wannan a gama tattake wurin ba wani abu ne zai canza ba ko ba wani abu ne za ka yi ba. To suka ce Allah shi ne mafi sani, a bar shi kawai a yanda yake. Allah sa mun fahimta. Kuma mun taɓa bayani akan cewa akwai bambancin al-mu'adala da al-ijza. Haka ne ko? Idan aka ce tana daidai da kaza, to kuma abin da kazan zai yi kuma ba za ta yi ba sai kaza. Allah sa mun fahimta. Yanzu in ka karanta sau ɗaya ba sulusun Ƙur'ani ba, in kai sau uku kenan kana da mene? Kana da Ƙur'ani. Shi kuma Ƙur'ani daga Fatiha ne zuwa ina? Sai ka ce to tunda zan yi sallah kuma Fatiha ka ce in karanta, ni bari in yi ƙul huwallahu uku kawai in sauke. To kaga wurin da ake buƙatan Fatiha, to sai ka yi Fatiha. In ka yi ƙul huwallahu sau 100 ba za ta ɗauke maka wannan nauyin ba. Inda ake buƙatan Ayatul Kursi misali, aikinta ne a wurin azkar. To in ka karanta ƙul huwallahu sau uku ba za ka ce ba ai ka yi sauka ma ana ma da balance.
Kun gane bambancin al-mu'adala ko da al-ijza? Ba ta isar maka abin da ɓangarorin ƙur'ani zai maka sai wannan wurin, amma kuma tana daidai wurin lada ko wurin abin da Allah ya so ya ga dama da 1/3 na alƙur'ani. Na'am malam, mu je gaba. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ta ce wa kana rajulu.
Ok, nawa wa kana ne. Mun fahimta ko? Nawa wa kana ne. Na ko ka anna ne? To wanne ne daidai? Na'am? A'a, ina nufin wanne ne daidai, naku ne ko nawan ne, ko kuma yanzu a cire ba na kowa a ciki. Wa kana rajul ne ko wa ka'anna rajul? Wa ka'anna? Mai dalili? Na kana wani kada kai kamar ba injiniyanci ba ne ba fa. Kamar kana wani auna shi ne da wani abin ka kawai. Me ma'aunin da kai amfani da shi?
Yana cewa kamar shi wannan mutumin yana gajartar da ita kulhuwallahu.
To, ar-rajul me wani wasali ne akan shi? Ana ku fataha ne? Khalas, duka daban ne. Ni nawa ar-rajul damma ne akai. To kun ga ya zama ismi ne na kana, shi kuma rufu'a yake ɗauka. Naku tun da ya zama ar-rajula, shi kuma ismi ne na anna, shi kuma anna nasba yake ɗauka. So abu ne guda biyu. Dama na ɗauka a naku ka annar rajulu ne, to kaga kuskure ne. To naku ka annar rajula ya zo daidai, nawa wa kanar rajulu ya zo daidai. Eh, kawai can an ce ne kamar mutumin yana karantawa, waccan ruwayan kuma a'a yana ma karantawan ne. So duka babu wani saɓani. Mun fahimta? Malam mai gilashi? Yawwa, ina kan gwadabin nawa ne daidai. Eh, Allah ya saka.
وحدثني عن مالك عن عبيد الله بن عبد الرحمن عن عبيد بن حنين مولى آل زيد بن الخطاب أنه قال: سمعت أبا هريرة يقول: أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. فسألته: ماذا يا رسول الله؟ فقال: الجنة. فقال أبو هريرة: فأردت أن أذهب إليه فأبشره، ثم فرقت أن يفوتني الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فآثرت الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذهبت إلى الرجل فوجدته قد ذهب.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبيد بن حنين مولى آل زيد بن الخطاب. Wato bararren bawa na Al Zaid bin Khattab, dan uwan Umar bin Khattab, wanda ya daɗe da musulunta, sun musulunta farko-farko, wanda an kashe shi a yaƙin Yamama, ma'arikatul Yamama, wanda mun ɗan yi magana a kan shi. Malaman tarihi sun ce yana daga cikin mutanen da suka auri wace ce? Wannan Atika, eh, wanda an ce yana daga cikinsu. Sannan wanda ya kashe shi ɗin kuma ya taɓa yin ridda. Kun fahimta, ya taɓa bin tawagan Musailama, wanda in ba ku manta ba shine lokacin da ya zo yake magana, Umar yake ce mishi, wa ya baka wannan fatawan? Musailaman ne ya baka fatawan? Kun tuna shi? To wanda ya kashe shin kenan. To qala yake cewa samitu Aba Hurairata yaqul. Na a hikba ne muka karatun? A hikba ne? Ban a hikiba ne ba a hikiba ba ne. Mun ko da mun yi a hikiba da ku, mun yi shi a muwaɗɗan nan ne. Muwaɗɗan nan ne. Har yanzu ban ɗan gama rikicewa ba tukunna. A cikin muwaɗɗan nan ne muka yi shi a baya. Can wurin karanta Alƙur'ani ba tare da alwala ba.
To saboda haka yake cewa na ji Abu Hurairah ya ƙulu yana cewa aqbaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na taho tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Haka yake anaku? Ko fasami'tu ne anaku? Fasami'a ko? Sai ya ji wani mutum yana ta karanta qul huwallahu ahad. Wa ya ji wani mutumin yana karantawa? Manzon Allah. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajabat, sai annabi ce ta tabbata. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, maza ya Rasulallah, menene ya tabbata ya manzon Allah? Faƙala, sai annabi ce aljanna, aljanna ta tabbata a gare shi. Faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce fa'arattu an azhaba ilaihi fa'ubashirahu, sai na yi nufin in yi maza-maza in je wurin wannan mutumin in ba shi labari, in masa bishara. To kai kaji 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 abin da ya faru. Thumma fariqtu, ai thumma khiftu, kuma daga baya sai na ji tsoron an ya futani alghada'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kada abincin yaushe, kada abincin rana ya kubuce mun tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fa'athartul ghada, sai na fifita abincin ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Thumma zahabtu ila rajuli, sannan daga baya kuma sai na tafi in je in duba wannan mutumin. Fawajadtuhu qad dhahaba, sai ban same shi ba, sai na same shi ya riga ya tafi. To a cici karkace eh gashi nan ma. A shi Abu Huraira a wannan lokacin a farko farkon shi ya fuskanci talauci, da yana daga cikin ashabus suffa wanda suna zaune ne suna cin abinci na sadaka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma abincin gidan annabi. To gwargwadon abin da zai ci ne wanda zai karfafe shi ya iya ibada, shine abin da yake so ya ci tare da annabi. Sannan bayan nan kuma cin abinci da annabi ai albarkar ta daban ce. Sannan abincin kuma ya kubuce masa, shi mutum ne mai ibada, ana buƙatar ka ɗan ci abin da ƙasusuwanka za su rayu don ka ji daɗin mene, ka ji daɗin ibada. To wannan shine abin da ya sa ya ɗan jinkirta. Kuma in yayi misin kun ga kuma sai yaushe, in kuma ba a samu daddaren ba, kun ga dama ce ta samu. To saboda haka shi ba a cici ba ne, mun gane ko? Kuma kai ma ɗin in ka samu, kulu washrabu hani'an. Eh wallahi in baka ci ba ma za a ci maka. Yawa, tunda kai aikin ka tara ne, to tara maciyan za su zo su ci. Eh wasu haka suke kawai suna ma kansu mugunta kuma da kansu. Na jin wani malami yana ba da labari, na ce Allah ya taimaki wancan ɗin. Shi wani ne kawai zai zo, wani ya je siyan ɗan nama haka, ɗan kilo 1 ne zai siya wani lokaci, kuma a ta ciniki ma, amma kuma ya fi ƙarfin abin, irin masu taurin nan. Wataran ya je yana magana da mai nama, kawai sai ga wani cin ya yi fakin a gaba, kai an ɗauki rago an je an sa mai a bayan boot, kawai ya ga an share shi. Irin shi ya fara zuwa, amma wannan zuwa ya fakin, ya to shi ke kawai ya ga an kyare shi, an ji an sa mai a bayan boot, kawai ya wuce. Sai kira shi, malam ya haka, bayan na riga zuwa kaza kaza. Ya ce eh wallahi ba wai wani abu ba ne, shi ka ga yadda muke yi shi. Ya ce mishi to shi mai kuɗi ne? Ya ce ba wani mai kuɗi ba ne, kawai wata ce ma dai mijinta ya mutu, kawai ita kuma ta aure shi, duk sati zai zo a ɗauki ragon nan aje a ci. Ya ce Allah malam, ce duk sati eh. Ya ce samun ragon nan ne. Ya ɗau hannu. Ce wato duk sati. Sai ya fahimci shi ma fa ya ƙare a kilo kilo ɗin nan.
In ya tafi kawai shi ma zai rinka aikowa duk sati a riƙa ci. Shi ma ya ce to wani abu in baka yi ba fa za a yi maka. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Menene mahallin shahid? Shine falalan mene? Karanta qul huwallahu ahad. Kenan wanda yake karanta ta ya kudirce saƙon da ke cikinta na tauhidi kuma ya gino akan haka, insha Allah ta'ala zai shiga ina? Zai shiga aljanna. Idan babu tauhidi ba maganar aljanna. Duk da ke Ibn Waddah a cikin sharhinsa shi yana bayanin cewa an ya futa ni alghada, wai yana maganar sallar safe, salatu subhi. Wai abin da ya hana Abu Huraira ya tafi shine yana gudun kada in ya je ya dawo, kafin ya dawo ya rasa sallar mene? Sallar asubahi. Amma dai zance ne wanda ba shi da nauyi a ilimi, dan a larabci kalmar ba ta zo da ma'anan sallah ba, sai dai da ma'anan girki. Mun gane ko? To Allah ya samu dace. Wa haddathani an Malik.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه أخبره أن قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن، وأن تبارك الذي بيده الملك تجادل عن صاحبها.
Na'am. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه أخبره أن قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. Wannan bayani ya gabata a kanta. Wa anna tabarakallazi biyadihi almulk tujadilu an sahibiha. Wannan sura, suratul Mulk, yawan karanta ta to takan zo ta kare mai karanta ta, ta zo ta kafa hujja gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama, ta tsaya ma Ubangiji akan cewa lalle lalle wannan bawan ya kasance yana karanta ne. Mun fahimta? Wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin magabata suka fassara cewa a kabari ne za ta zo ta tsaya ma mutum a lokacin da za a mashi tambayoyi na kabari, sai ya zama tujadilu anhu, ai tudafi'u anhu, ta bashi kariya, ta tsaya mushi. Shi sa za ka ga wasu daga cikin malamai sukan kawo cewa karanta suratul Mulk yakan amintar da mutum daga azaban kabari. Mun fahimta ko? Suratul Mulk sura ce wanda mun santa, ta ƙunshi tauhidi na rububiyya, ta ƙunshi uluhiyya, kuma ta ƙunshi al'asma was sifat, kuma tana bayani akan abin da ya shafi yawmul ba'th da abubuwan da za su faru. Sura ce wadda tana gargaɗin mutane akan su tsoraci Allah da kuma ababen da za su faru ranar gobe kiyama. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuma a sauran lokaci ne, za mu iya gama abin gaba ko za mu yi abin da ya samu. Malam, bismillah.
باب ما جاء في ذكر الله تبارك وتعالى. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومهيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك.
Na'am. Ma ja'a fi dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan babi zai ambata mana wasu abubuwa da suka zo game da ambaton Allah Maɗaukakin sarki, wasu nau'uka na zikiri da kuma falalar da suke ɗauke da shi. Haddathani Yahya an Malik an Sumayyi maula Abi Bakr an Abi Salih As-Samman. As-Samman ko Az-Zayyat, harkan mai yake, yana ɗauko mai daga Kufa yana kawowa garin Madina yana siyarwa. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd Wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi 100 marra. Duk wanda ya faɗi wannan zikiri a yini sau 100, kanat lahu adla ashri riqabin, zai kasance yana da lada kwatankwacin ya ‘yanta wuyan bayi 10. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, kuma za a rubuta mishi lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, kuma za a kankare masa zunubi 100. Wa kanat lahu hirzan min shaitan, kuma hakan zai zama masa hisnan, shine hirz ko kariya daga shaidan, yawmahu, a wannan yinin nasa, zalika hatta yumsiya, har sai yayi yammaci. Idan yayi yammacin kuma ya ƙara karantawa sau 100, to shi ma zai samu wa'ancan abubuwan kenan, hatta yusbiha, har kuma sai ya wayi gari. Shi yasa ana yin shi sabahan wa masa'an. Walam ya'ti ahadun, kuma babu wani da zai zo da wani abu bi afdala mimma ja'a bihi, da abin da ya fi abin da ya zo da shi falala, illa ahadun, sai dai mutumin da amila akthara min zalika, wanda ya aikata fiye da haka. Mun fahimta? Kenan mafiya yawancin mutane ba a wuce 100n. Masu yin 100n masu ƙoƙari ne. Mafiya yawancin mutane kuma ba a wuce mene? Ba a wuce 100n. Amma kuma gaɓar ƙarshe kuma tana so ta nuna maka kuma in kana da hali kuma kana iya wuce 100n. Kada a ce bid'a ne ya wuce 100n, don wasu bakinsu na son ya faɗi bid'a, musamman suka ga sunnar da ta musu nauyi sai a yi ha'inci kuma. Ibn Abdul Barri, in ka duba al-Istidhkar, sharhinsa na Muwatta, ko babban sharhinsa at-Tamhid, za ka ga bayanan da aka kawo a kai. Wannan gabar tana nuna cewa akwai ƙofa ta mutum bayan ya yi 100n nan na safiya kuma ba a rufe masa ba, in yana son ya ƙara kuma zai iya ƙarawa, kuma zai samu ƙarin lada sama da wanda ya tsaya a 100n. Sai dai kuma shi ƙarin ladan nasa ba ce ga abin da za a yi masa ba, amma waccan 100n ga bonus ɗin da mutum zai samu. Ina ruwan Allah? Ina ruwan Allah? Shi abin da yake buƙata a wurin ka ɗa'a, sami'ina wa ata'ana, aiki ɗan kaɗan sai Allah ya kamfato lada ya watsa maka. Suna nan ba karewa za su yi ba, ba ruwan shi. Sai ka ɗauko aiki mai yawa kuma bai sa ka ba, kuma bai bukatan shi. Ashe kenan almutaba'a ɗin nan tana da muhimmanci. Allah ya sada mu da shi. Nawa muka karanta yau daga safiya zuwa yanzu? Yana da sauƙi fa, amma yana da wahalan yi, yan uwa. Yana da sauƙi, yana da wahalan yi. Kuma kamar yadda muka faɗa kwanukan baya a wasu karatuttukan mu, in ba tsara ma kanka kai timing ba, wallahi sai ka ga wata cir ba yi ba. Balal insanu ala nafsihi basira. Yanzu kowa a nan wurin wani ya san cewa ma ba zai tuna ma wai last ma shi yayi guda 100n ba. Abu ne mai sauƙi, amma kuma sai ga yin shin ya zama aiki in ba tsari ka yi cewa to lokaci kaza zan yi shi ba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda malam ya tambaya last time da aka yi irin wannan.
Cewa minti nawa?
12 minutes, minti 12 ya faɗa mana.
Dan aiki na ba da, na ce sati in ya zagaya a wancan lokacin a faɗa averagely minti nawa zai ma mutum, kuma mun tattauna ka faɗa. Har na ce injiniya ya mana ƙididdiga ko? A karatun Riyadus Salihin, karatun Riyadus Salihin. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر.
Na'am. Har ila yau dai hadisin ne daga Malik, shi kuma daga Sumayyi ko Maula Abi Bakr, an Abi Salih ibn Zakwan kenan As-Samman, an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin 100 marra Huttat anhu khatayahu. Wanda ya faɗi wannan kalma subhanallahi wa bihamdi, ba ma sai ka cika da subhanallahi alazim din ba. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim ita ma wata garaɓasa ce mai zaman kanta. Kawai subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ƙasa da mintunan da kai na la ilaha illallah zaka kammala shi. ‘Yan mintuna ne kaɗan. Kuma dan Allah mun tashin abubuwan nan mu zama masu karamci, mu zama masu karamci da godiya. Duk da sauƙin aikin nan da kuma gara ɓasan ladar da Allah ya tattara mana, amma wani in ka ga yadda yake kai ka san bai ba kalmar haƙƙinta. A riga ta mala haba, ina za ka je saurin mai kai baka duba gara ɓasar da aka ce za a baka ba, amma ga wani ya kan ya bige. To Allah mun tashi mu zama masu karamci mu ma mana, mu yi da kyau. Za a kankare mu mutum zunubansa guda 100, ba ma 100 ba ma, gaba ɗaya za a yafe masa. Wa in kanat mithla zabadil bahar, ko da ya kai kwatankwacin kumfan teku. Malam, karanta mana hadisai biyu sai mu tsaya a kai, sai mu ɗan yi bayani. Insha Allah.
وحدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة أنه قال: من سبح دبر كل صلاة 33 وكبر 33 وحمد 33 وختم المئة بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. وحدثني عن مالك عن عمار بن صياد عن سعيد بن المسيب أنه سمعه يقول في الباقيات الصالحات: إنها قول العبد الله أكبر وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
خلاص؟ نعم. وحدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي هريرة قال: من سبح دبر كل صلاة, duk wanda ya tasbihi bayan kowace sallah 33, sau 33. Zahirin wannan abin da yake nunawa bayan kowace sallah, nafila ta shiga? Zahirin abin da yake nunawa kenan. Dan yanzu baka da dalili a wannan lafazin hadisin ka ce banda sallar nafila. Na fata ai kulli salatin aka ce, kowace sallah. To amma me zai cire maka ta nafila a nan? Hadisin Muslim, sai aka ce bayan kowace sallah maktuba. To ga sallar farilla kenan. Yasa wanda wace hadisi akwai bukatan a tattaro shi, a tattaro shi. Mutane biyu suna iya yin saɓani kan matsala kuma kowa hadisin shi ingantacce ne. To amma kuma wani ya takaita fahimtar hadisin. Yanzu wanda ya zo ce maka ana yi har bayan nafila, ga hadisi ya ce kulli salatin, kowace sallah, kaga dalili ne kuma hadisi mai ƙarfi. To amma an kawo shi an yi itilaki a nan, wancan hadisin kuma ya yi taƙiyidi. Mun fahimta ai. Saboda haka sallan farilla kaɗai ya faɗa sau 33, wa kabbara 33, ya kuma yi kabbara sau 33, wa hamida 33, kuma yi hamdala sau 33, wa khatama almi'a bila ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Idan kuka lura, menene na farko? Tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Menene na biyu? Kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Menene na uku? Walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah. A wata riwayar kuma kabbara ne farko, at-takbir ya zo farko, man kabbara Allah, sai aka wa hamidallah, sannan kuma wa sabbaha Allah. Kun ji akasin wanda muka saba ko? Shi kuma wanda muka saba sabbaha Allah Wa hamidallaha wa kabbarallaha. Yanzu mun ji nau'i nawa? Mun ji nau'i uku. Sai malamai suka ce jeran tashi ɗin ba wajibi ba ne. Lura da wayannan mene hadisan yadda suka zo, abin da yake nunawa ba lalle ne jera su ba. Da kuma wani hadisi wanda ya zo da albaqiyatu salihat, wanda ya kawo wayancan guda hudun, kuma a ciki annabi yake cewa la yadurruka bi ayyihunna bada'ta, da kowanne ka fara ba zai cutar da kai ba. To suka ce wannan na nuna maka cewa ba lalle ne sai ka fara da wancan da wancan da wancan ba, amma kuma sai an fi son in ka fara subhanallah, in kai walhamdulillah, sai kai wallahu akbar, saboda ma'anonin sun fi cika a haka. Faɗin Allahu akbar in ba a samu subhanallahi ba, ba za ta yi amfani ba. Sai an tsarkake Allah daga dukkan annaqa'is kafin ka girmama shi. Mutumin da kake cin mutuncin shi misali a cikin mutane ma, kuma ka ce kana akwai maganin girmamawa? Ba sai an kama maganin girmamawa ba. To sadaka at-tasbihi shine matakin farko, sai tahmidi mataki na biyu, sai takbiri matakin ƙarshe, sannan sai a zo sai a rufe da la ilaha illallah. Za a gafarta wa mutum zunubansa. Wannan gafarar zunubi kuma Allah na da matakai guda uku wurin gafarar zunubi. Albaji ya kawo su a cikin Almuntaka da yake sharhin wannan hadisi, idan ban manta ba, cewa na farko dai, ko dai Allah ya gafarta maka zunubinka a matakin farko ma ba tare ma da an ma komai ba, ba ceton kowa, ba komai, falala kawai daga gare shi. Hala abin ma kai baka ma nemi gafararsa ba. Allah ya ga dama kawai ran kiyama sai ya ce na yafe ma, na suturta ka. Wanda kai sai ka tabbatar ma ka sallama kawai azaba za a maka. Allah ce a kwantar da hankalinka. Kuma ba third party tsakaninka da Allah sanda za ku yi wannan ganawa. Allah zai ce to je ka, an yafe maka. Na daga cikin gafarar zunubai sakamakon ayyuka da mutum yake na alkhairi. Akwai na biyu kuma da mutum Allah zai iya mutum shine in an zo awon sai Allah ya nauyaya maka sikelinka, sai sikelin alkhairin kai rinjayi sikelin mene? Sikelin sharrinka. Akwai gafara ta Ubangiji wanda sai mutum ma ya shiga wuta, an gama komai, kuma shi ya yi nashi ceton kawai ya ciro wasu ya ce ya yafe musu. Duk wani mai ceto sai ya gama, ba wanda zai cece ka, Allah kawai zai ce to wa'annan kuma ni na yafe musu. To saboda duk in ka Allah ce zai gafara zunubai, to ɗaya daga cikin wa'annan ɗin su ake nufi. Sannan zunubin nan malamai sun tattauna, sun ƙari juna ilimi akan alkaba'ir ko as-sagha'ir. Ƙananan laifuffuka ne ake maganan za a yafe da irin abubuwan nan, ko har da manyan laifuffuka? Ko har da manyan laifuffuka? Wallahu alam. Amma dai zance mafi inganci da malamai suka tafi shine as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Haƙoƙin mutane kuma ka nemi yafiyansu. Carbi ba zai ƙwace ka ba. Nemi yafiyansu, mai da musu haƙƙinsu. Eh, amma kai abin da kake iyawa kuma ran kiyama Allah in ya gara ma zai iya biya maka bashi. Zai iya biya maka. Allah ka biya mana bashi duniya da lahira. Allah ka iya mana da iyawarka. Hadisin mu na ƙarshe wanda malam ya karanta daga Malik, shi kuma daga Umara dan menene Sayyad ko? Yana da suna daban-daban, ko Sa'id da makamantansu. Bayani ya zo a kan shi, shi shine baban wancan ne, shi kuma wancan tabi'i ne. Yana daga cikin sigaru tabi'in, yan ƙananan tabi'ai wanda suna yan ƙanana sahabbai suka ƙare. So sun ga sahabbai amma suna mene? Ƙananu, kamar yadda ake samun ƙananu daga cikin as-sahaba. To shi daga cikin sigaru tabi'in. Shi kuma babansa ɗin nan as-Sayyad, shi ake ce ma Dujal. Ana ce mashi Dajjal. Ba ku taɓa ji ba? To ku ƙyale ba lokaci. Malamai ce kuma kar a tuna min. Yana daga cikin wanda ake ce mashi Dujal. Umar dan Khattab ya rantse, shi ya ce ma ya rantse wannan Dujal ne. Jabir dan Abdullahi shi ma yake cewa Dujal ne. So matsala ce wanda malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ma je wani lokaci ya je ya ji maganganunsa tun yana yaro, yana da'awar abubuwa na ban mamaki. Eh, shi fa Har wasu ma sun tafi akan Dujal ne, dan Annabi yana da rai ana cewa shi Dujal ne, Annabi bai ce ba Dujal ba ne. A gaban Annabi Umar ya rantse ya ce wane Dujal ne, Annabi bai ce ba Dujal ba ne. Na daga cikin abubuwan da wahayi bai zo game da mas'alarsa Annabi ya yi bayani kai tsaye game da shi ba. Ya zo da abubuwa wasu daga ku dai kyala wannan magana in ma ka gane, amma dai yana cikin Bukhari fa, matsalar na cikin Bukhari da Muslim. Bayan ya girma ya zo yana inkarin shi fa ba Dujal ba ne, ya ce Annabi bai gaya muku cewa Dujal ba zai shiga garin Makka da Madina ba? Ni yanzu ba gani na fito Madina ba, kuma yanzu Makka na nufa. Wasu suka ce a ba Dujal ba ne da dalilai. Wasu suka ce to ko da ba za ka ce mashi shine addajjalul akbar ba, to yana daga cikin addajajila, yana daga cikin addajajila. Hala ba taɓa jin karatun ba, to ni ma su da baka ne na yi shiru, mu ci gaba. Yake cewa daga Sa'id dan Musayyib annahu sami'ahu, ya je shi ya ƙulu yana cewa fil baqiyatis salihat, game da al baqiyatus salihat da Allah ya magana sa cikin Alqur'ani, wato wanzazzun wasu ayyuka kyawawa. Innaha sune qaulul abdi, faɗin bawa, Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. A wani zancen sai ya zo cewa a habbul kalam cikin Muslim kenan, mafi soyuwan zance a wurin Allah guda huɗu ne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A ciki ne Annabi ke cewa la yadurruka bi ayyihunna bada'ata, kuma su ne mene? Albaqiyatu salihat, inji Abdullahi dan Abbas. Me bambancin wancan da wannan? Ƙarin wala haula wala quwwata illa billah. Can arba'un, nan kuma ya zo da siga ta mene? Khamsun. Kuma Annabi ce kada ya dame ka ko da wanne ka fara, babu komai, matuƙar dai an same su din. La haula, ba ni da ƙarfi, ba ni da dubara wurin kauce masaɓanka sai in ka taimake ni ka kautar da ni. Wala quwwa, kuma ba ni da ƙarfi wurin yi maka ɗa'a sai idan ka mun tawfiƙi ka ba ni sa'a akan haka. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Wancan azkar da muka faɗa, yan uwa, idan baka iya yi kullum, ka duba wata rana a cikin mako alal aƙalli wanda tafi ma sauƙin uzuri. In za ka yi makin Juma'a ne ko wata rana, ya zama na cewa ka yanke don ka riƙa samun alkhairin. Karatun nan da muke yi, amfanin sa fa shine mu riƙa aiki da shi, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da abokan zamanmu, ba zuwa jin ma'anan kalma ba. Ina fata mun fahimta, ba shine asalin abin da ya tara mu. Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya sanya albarka. Insha Allah ta'ala akwai ƙarin bayani takaitacce wanda Matawalla zai gabatar, kuma zan ba da haƙuri kuma da neman alfarma in ƴan uwa, dan Allah an tashi karatu yau duk wata mai tambaya ya yi haƙuri sai mun ƙara haɗuwa. A yi haƙuri yau in dai ba wani zan musuluntar ba bayan isha'i, a ƙyale ni. Ina ba da haƙuri, ina neman wannan alfarmar yau. Don wata rana karatun da muka yi wasu suke so sai an ƙara maimaitawa bayan mun tashi karatun, a watse a bar ni kamar mai ittikafi a masallaci. To yau dai ina neman wannan alfarmar. An ji ko? Malam Matawalla, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a da Allah mu ce Allahu Akbar. A jiya bayan mun gama bayani, a dai kafin dai in faɗi komai zan ce a ɗaya haƙuri, kamar yadda muka tsara weekends guda biyu ɗin dai za mu nemi taimako. Weekends guda biyu na farkon wata za mu yi bayani abin da aka samu da abin ga so jiya da yau kenan. Jiya bayan mun gama bayanin 51,000, bayan an tashi wani daga cikinmu nan ya aika 40,000. Sannan mun samu 5,000, mun samu 5,000 duka waɗannan a transfer. Sai kuma cash mun samu 2,000. Kaga daga jiya zawa yau ya wuce abin da muka samu kuma wancan lokacin. Can mun samu 51, nan mun samu 52. Allah ya sa kuma kafin mu ƙara dawa a samu da uku.
To haka dai za mu dinga tafiya insha Allahu. A kun ga tsari ya fara kyau kenan. Allah da muka ɗau wannan a ce tafiyar farko mun samu 100, in Allah ya yarda muna sa ran ta biyu sai kaga yafi haka da haka da haka. Kafin lokacin azumi sai kaga mun ma sai ita camcorder ɗin da muke tunanin ba za mu iya kaiwa wurin ba insha Allahu. To Allah ba mu ikon ci gaba da wannan abin gadin. Har yanzu dai muna tuni a account number yana can, kuma an san waɗanda idan cash ne za a riƙa ba su. In Allah da ba za ku ƙara ganin mu ba sai bayan wata ɗaya. Watan tini PRO zai yi tini, watan gaya muku abin da aka kashe da abin da aka samu chairman zai faɗi. So in Allah da in kun ganna a nan kusa da malam, wata ya kai. Allah nuna mana lafiya, Allah ansa mana, Allah ba mu daman taimakawa. Assalamu alaikum.
To insha Allah ta'ala za mu mika bututun magana zuwa ga babban malaminmu, Malam Kabir Miftah, ya mana addu'a, kuma masu shayar da mutane ruwa a ƙara tsinda masu a cikin addu'a. Eh, har da Hollandiyan nan ma duk a sa su a cikin malam. In ka sa exotic ma ba laifi, a saka cikin addu'a, amma kada a yi ma wanda ba su kawo gugan zana. Yau addu'an kawai za a yi, kar a gaya ma kowa magana yau.
Assalamu alaikum. To a yi haƙuri. Alama kama ne ta yi zafi kenan. To a yi haƙuri. Muna addu'a wanda suke taimaka ma wannan makaranta da shawara da dukiyarsu da dukkan abin da suke iyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya musu kyakkyawan sakayya, kuma ya anshi wannan aikin ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Wanda kuma suke ƙoƙarin shayar da mu, muna roƙon Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyarsu. Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyarsu. Wanda kuma yake ganin ina ma da yana da wannan daman yayi, to muna roƙon Allah ya bashi. Eh, Allah ya bashi. Na tsaya ana an ce kan yi gugan zana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.